Assalamu alaikum jama'a. A wannan bidiyon da na zo muku da shi, zan nuna muku yadda za ku fassara yare a kowane irin chatting da kuke yi, ko a WhatsApp ne, ko a Facebook ne, ko ma dai wani irin chatting ne in kana yi. Abin da ya sa na zaɓi na yi wannan bidiyon shine saboda akwai mutanenmu da yawanci ba sa jin Turanci ko kuma wani yare, kuma kana chatting da wanda yake jin wannan yaren, sai ya zamana chatting ɗin ba zai yiwu ba, ko kuma communication tsakaninku ya zama ya zo da tangarɗa. To zan yi amfani da wannan damar domin in nuna muku yanda za ku yi fassara wannan yaren a kowane irin chatting da kuke. Zan yi amfani da WhatsApp domin na baku misali da shi, amma akwai application da ake amfani da shi. Shi wannan application Google Translate. In dai kana amfani da kowace irin Android, za ka yi downloading ɗin wannan application ɗin a Play Store, Google Translate. Na sa description na wannan link ɗin wannan application ɗin a ƙasan bidiyon nan. Kai tsaye sai ku je ku taɓa description ɗin, zai kai ku inda za ku yi downloading ɗin Google Translate. Kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada zafafan bidiyo na irin waɗannan su wuce ku. Farko, misali, za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Wannan cikin WhatsApp ne, ina so zan tura mai saƙo. Misali, zan tura mai saƙo, "Yaya kake?" To zan tura mai da Turanci ne, sai ka danne. In ka danne, sai ka taɓa menu ɗin nan, ga translate ne, ka taɓa translate. Ka taɓa translate nan, ya baka "How are you" da English kenan. In kana so ka canja yare ne, za ka iya taɓa wajen English ɗin nan, zai baka menu na yare kala-kala, sai ka zaɓi yaren da kake so ka fassara wannan "yaya kake" da ita. To misali, zan fassara shi da Turanci. To kawai sai ka taɓa wajen menu gefe, ga copy nan, sai ka kwafa. Kana copy, gashi nan, sai ka goge yaya kaken da ka sa, sai ka danne, sai ka sa fassarar da ya baka, shine "How are you". To wannan hanya ce mafi sauƙi da za ka yi chatting da duk kowane irin mutum ne, ko da a ce baka jin yaren shi. Za ka yi amfani da Google Translate ya fassara maka yaren da kake so, sai ka tura masa. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, kuma idan kana da wata tambaya ko wani neman ƙarin bayani, za ka iya yi a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa. Sai anjima.